Mataki da aka ɗauka na korar jarumai daga masana'antar Kannywood mata, kafin mutum ya ce ba a kyauta musu ba, shi ma ya tsaya tsayin daka ya yi bincike don gano cewa matan su ne suka taɓa doka, kuma an daina duba ɓangarori kamar da Adam A. Zangon ya bayani cewa a daina duba ɓangarori cewa ko daga ɓangaren Ali Nuhu kika fito ko daga ɓangaren Adam A. Zango kika fito. Kawai a tsaya tsayin daka a kalli abin da kika aikata, a yi miki hukunci daidai da abin da kika yi. Wanda kuma wani dama sun sani cewa hukumomin tace fina-finan Hausa abin da yasa ba sa hukunta matan da suke yin baɗala, matan ne suke cewa za su tona asiri. Shi yasa hukumomin tace fina-finan Hausa da suka gabata suka kasa tantance wasu abubuwa da dakatarwa ko kora na matan da suke cikin masana'antar Kannywood ɗin, saboda wannan ikirari da suke cewa za su tona asiri. Wanda kuma Abba Almustapha ya tsaya tsayin daka ya ce duk wacce take ganin za ta tona asiri ta tona asiri. To hakan ya nuna wa al'umma cewa Adam A. Zango da Abba Almustapha wannan ikirari da suka yi na tsayawa tsayin daka akan matan ba su da hannu akan abin da matan suke aikatawa, bal sai dai matan suna aikata abin ne a karan kansu don tallata kawunansu. To Adam A. Zango da Abba Almustapha, ku tsaya ku jajirce ku kori wacce ya kamata ku.